Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro daga wannan tasha ta mu mai albarka, yau kuma insha Allahu ta cikin wannan tasha tamu za mu kawo muku shiri ne akai takaitacce, wato akan takaitaccen bayani kan suratul, wato kan surar Nisa'i. Ita wannan sura ta fara ne da kiran mutane kan su zama masu tsoron Allah a sarari da ɓoye, sannan kuma ta ci gaba da bayyana cewa mutane duk tushensu ɗaya ne. Sai kuma bayani game da irin yadda aka halicci mutum da ma dalilin da yasa aka halicce shi. Kuma cikinta akwai hukunce-hukunce daban-daban kamar waɗanda suka shafi dangantaka da sha'anin aure, da waɗanda suka shafi al'amuran marayu, da yawan matan da aka halatta wa mutum ya aura, da dokokin da aka ɗora masa na auren. Akwai kuma waɗanda suka shafi gado da uƙubar da za ta yi wa, wato da za a yi wa waɗanda suka yi lalata, da kuma bayani kan wato waɗanda suka yi lalata, da kuma bayani kan matan da aka halatta aurensu da waɗanda aka haramta. Allah ya tsara mana waɗannan hukunce-hukunce ne don amfaninmu, kuma don rayuwarmu ta zama tsararriya mai tsafta. Da zarar an kauce wa waɗannan hukunce-hukunce, sai a shiga cikin wahala da rayuwa barkatai irin ta dabbobi. A cikin wannan sura dai an yi bayanin irin hanyar da za a bi a yi sulhu tsakanin miji da mata lokacin da suka ɓata, da kuma irin abin da Allah ya yarda zai karɓa daga bayinsa don afuwarsa. Sannan a cikinta dai an hana mu ci dukiyar junanmu ta hanyar cuta, aka kuma umarce mu da nisantar zunubai da gudun yin rowa. Sannan aka kuma umarce mu da kyautatawa mahaifa da makusanta da sauran mabukata. Kuma ana son mutum ya tsarkake jikinsa da zuciyarsa a kowane lokaci. Da akwai bayanai, wato da akwai bayani mai ƙarfi a cikinta game da malaman Yahudawa waɗanda suke sauyawa wasu kalmomi guri a cikin littafinsu don su yaudara, wato don su yaudari mutanensu. Akwai kuma umarni mai ƙarfi game da riƙon amana da kuma yin hukunci da adalci. Kuma akwai wasu hukunce-hukuncen dangane da yin yaƙi saboda Allah. Sannan kuma akwai labarai dangane da munafukai waɗanda suke so su karya zukatan musulmi ta hanyar tsorata su da mutuwa da kuma watsa wato jita-jitar da bata kamata ba. Su kuma waɗanda suka ƙi fita gurin yaƙi don tsoron mutuwa, Allah ya tunasar da su cewa mutuwar da za su, wato mutuwar za ta same su a duk inda suke. Sannan waɗanda ba su sami damar fita gurin yaƙi ba don wata larura suna da lada, ko da yake ladansu bai kai na waɗanda suka fita a gurin yaƙin ba. Musulmi duk inda yake ɗan uwan musulmi ne, don haka bai kamata ya cuce shi ba balle ya kashe shi. Duk wanda ya kashe mumini da gangan ɗan wuta ne, idan kuwa ta hanyar kuskure ne sai ya ba da diya. Akwai kuma bayani game da masu yin hijira don neman yardar Allah da taimakon addininsa, da kuma yadda za a yi sallah lokacin da ake cikin tafiya da lokacin yaƙi. Har ila yau akwai wasu kyawawan halaye da ake so mumini ya yi koyi da su, kamar gudun aikata abin da bai kamata ba a gaban mutane, da kuma aikata alheri ko da yaushe, da kame baki ga barin tambayoyin da ba su kamata ba. Sannan kuma aka bayyana munanan ayyukan Yahudawa da Nasara da kuma irin yadda ƙarshensu ya zama. Haka kuma an bayyana irin siffofin masana masu tsananin imani da Allah. Babu shakka an saukar da Alkur'ani ne don shiryar da jama'a kamar sauran littattafan da aka saukar. Shi Alkur'ani yana tabbatar da samuwar Allah da kaɗaitarsa ta hanyar bayyana dalilai na hankali da kawo hujjoji waɗanda ba mai yin musu da su sai maras rabo. Daga ƙarshe sura ta ƙare ne da bayani dangane da sha'anin kalala, mutumin da ya mutu ya bar dukiya ba ɗa, wato mutumin da ya mutu ya bar dukiya Ba ɗa ba mahaifi. To masu sauraro, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu wanda muka kawo muku takaitaccen bayani kan surar, wato kan surar Nisa'i, da kuma abin da ta ƙunsa da kuma abin da take faɗakarwa a taƙaice. Wasalam, huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.